Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
Ya tashi a majalisa ya ce a yi auren namiji da namiji, a yi auren mace da mace, ni na yi alkawarin zan goya masa baya idan ya amsa man tambaya ɗaya.
Baka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci insha Allah ta'ala. A yanzu za mu tattauna a taƙaice akan abin da ya shafi wato wayannan halakakkun mutane waɗanda suka cika duniya da sharri, wato masu auren jinsi, ina nufin 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da kuma ƙannansu.
Kana tura motion cewa a ba da damar auren jinsi, a yi auren jinsi, a ƙyale mutane, mace ta auri mace, namiji ya auri mace. Ka ji sakamakonka.
Wannan shimfiɗar mun gabatar da ita ne a wani karatu da muka yi a shekarun da suka gabata, inda muka gabatar da wato maganganun Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ga masu auren jinsi da kuma waɗanda ke biya kansu buƙata. To amma yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna inda ya ƙalubalanci masu auren jinsi. A cewar malam, waye zai iya tashi daga 'yan majalisar Najeriya bujuro da buƙatar auren jinsi a majalisa? Malam ya ce in har wani haka zai goya masa baya, amma bisa wasu sharuɗa da malam ya ambata. Sharuɗa ne masu sauƙi ko sharuɗa ne masu wahala? Ku saurari jawabin malam domin ku ji waɗanne sharuɗa ne waɗannan waɗanda in aka cika zai goyi bayan waɗanda suka ce suna so a yi hukunci na halasta auren jinsi a Najeriya.
Demokradiyya ana iya kafa muku dokar zawajul masalai ne, auren namiji da namiji ko mace da mace. Har yau ina tambaya, a nuna mun wanda ya tashi gani gashi ya tashi a majalisa ya ce a yi auren namiji da namiji, a yi auren mace da mace. Ni na yi alkawarin zan goya masa baya idan ya amsa man tambaya ɗaya. In dai ya yadda uwarshi da uban shi duk maza ne, ya ce mun uwarshi da uban shi duk maza ne, a maza ne suka haife shi, ko uwarshi da uban shi duk mata ne, a haka suka haife shi, in dai ya yadda da haka, to shikenan na yadda a wannan doka. In ko uwarshi da uban shi mace da namiji ne, to ai ya baro shiri tun rani. Muna neman ɗan namiji da namiji da ɗan mace da mace ya tashi ya ce a yi auren maza da mata, to mun san cewa ɗan gidan ne kuma ya zo da dokar gida, a bashi haƙƙin shi a yi, idan akwai wannan ɗan, idan akwai shi. Idan ko babu shi kenan ka bari sai an samu irin wannan ɗan, shi ya dace ya magana. Ya za a yi ga ɗan gida, kai ko ɗan baƙon haure ka zo ka yi magana? Kai wa ɗan namiji da mace ne, ka zo kana magana akan auren namiji da namiji, ai ba gadon gidanku ba ne, ka bari ɗan gida ya magana. Don haka idan suka kawo ruɗani sai a sa shi a matsayin shari'a bainal aksariyatul muslima, a ƙasar da musulmi ke da yawa, a sanya musu doka da ta saba. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji shi yasa Allah ta'ala ya tambaya, ba tambaya neman sani ba, su'alu tanbih, tambaya ta faɗakarwa, ya ce ala ya'lamu man khalaqa. Ashe Allah da ya halitta bai san doka da tsarin da ya dace da halitta ba. Allah da halitta, kai da shimfiɗa mata doka, kawa kanka adalci. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amr. Allah ya ce mun sanya ka kan tsari, ba mu barka haka nan ba, babu wani abu da bai da tsari, ko aure ko kasuwanci ko ciniki ko maƙwabtaka ko zamantakewa. Allah ya ce mun ɗora ka akan tsari, akan shari'a. Wannan shari'a sai Allah ya ce fattabi'ha, ka bi wannan tsarin da Allah ya ɗora ka akai. Wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, kar ka bi son zuciya na waɗanda ba su sani ba, waɗanda ba su san abin da ya dace ba. Allah ya gyara zukatanmu.
Waɗannan sharuɗa ne da ba za su yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa a cika su ba har abadan abada. Malam yake lazimtawa masu kawo ra'ayin halasta auren jinsi da waɗanda suke aikata luwaɗi da maɗigo a aikace, domin sun zo da abin da ba zai yiwu ba har abada. Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, ɗabi'ar dabbobi ma ba za ta lamunta ba a ce namiji ya zakewa namiji, mace ta zakewa mace. Duk waɗanda suke aikata wannan ɗabi'a ta neman jinsi, Allah ba zai ƙyale su ba har sai ya haɗa su da uquba ta duniya da ta lahira. Sheikh Adam Abdallah ya faɗi irin uquba da azaba da wulakanci da Allah subhanahu wataala yake yi wa masu auren jinsi a cikin wata huɗuba da ya gabatar a baya.
Kam min Allahu alaiha, nawa ne al'ummar da Allah ya fushi da ita, fa abadaha, ya kawar da ita, ya kawar da ita. Waye kawar da ita? Aljabbar, shine Ubangiji. Min aljudi, ya zama ta zama ba samammiya ba bayan da an samar da ita. Fa ka allam takun, kai ka ce ba a taba yin ta ba. Madau misali na farko, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu labarin lokacin da Suka aikata aika-aika na luwaɗi da Allah ya fushi da su. Mai Allah ya ce? Falamma ja'a amruna, da umarninmu ya zo, ja'alna aliyaha safilaha. Allah ya ce cancakat muka ɗauko su tun daga tushe, tun daga ƙasan ƙasa. Allah ya ce muka mai da ita upside down, aliyaha safilaha kenan. Sai da aka yi sama da su, aka lulluƙa da su, aka tuttugo su gaba ɗaya suna kan ƙasar. Mala'iku suka sa fuka-fuki suka tsatsago su, suka yi sama da su saboda luwaɗi kawai. Laifinsu kenan luwaɗi, ba a ce ma suna wani abu bayan luwaɗi ba. Wa amtarna alaiha hijaratin min sijil. Allah ya ce da aka yi sama da su, sai Allah ya ce a tsaye da su a sama. Allah ya zuba musu ruwan wuta, ruwan duwatsu min sijil na jahannama. Laka, lakar da wuta ce ita kanta, ga ta dai laka amma wuta ce. Haka Allah ya dinga kwala musu, ana fasa musu kai, aka dinga rotse, idan aka narkawa mutanen Sadum, mutanen garin Lut dutse, dutsen sai ya bullo kamar yadda wasu malaman suka faɗa, idan ya dira akan ƙwaƙwalwa sai ya fito ta dubura, kuma daga wannan dutse ya shiga sai wannan ya fita saboda aikin luwaɗi. Yau ɗan luwaɗi nawa za ka irga a cikin al'umma wanda an sani 'yan luwaɗi ne? Yau nawa ne wanda suke gidajen bursin saboda sun yi luwaɗi ma da ƙananan yaran da ba su ji ba su gani ba? Akwai wanda ya saci yaron layinsu ya ajiye shi a ɗaki tsawon wata 3 yana luwaɗi da shi ba ƙaƙƙautawa. An gaji da neman yaron an rasa. Amma saboda annabi ya roƙa mana a ƙyale mu, shi sa duk abin da muka ga dama mu almubazzaranci na zunubi, mu saɓan Allah, a yi rashin mutunci, a raina Allah, mutane su yi abin da suka ga dama da tsammanin kamar Allah ai shi gafurin rahim ne. Yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Da wannan dalilin, da wannan hujjar, wacce ba hujja bace, ka manta azizun ne zuntuqam. Haka al'ummar aka yi wa al'ummar Lut, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mamdud. Duwatsu aka dinga jeho musu na wuta, musawwamatan inda rabbi, kowane dutse da alamarsa da sunansa a rubuce, zuwa ga bawa na ɗan luwaɗi wane zaka je. Kowane ɗan luwaɗi ɗaya, dutsen da aka jeho yana ɗauke da sunan wannan mujrimin da wannan fasikin. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Allah ba mai nisa ba ne ga azzalimai, yana kusa da duk wani azzalimi, duk wani mai luwaɗi, duk wata mai maɗigo sihak, duk wanda yake kera zuwa ga ai auren jinsi, a duk inda kake, duk matsayinka, kowaye ubanka, duk irin yadda kake jin kaisa, ko mai matsayin kujerarka, kana tura motion cewa a ba da damar auren jinsi, a yi auren jinsi, a ƙyale mutane, mace ta auri mace, namiji a auri mace, ka ji sakamakonka. Ba kai nisa daga wannan ayar ba, kai ma za a iya damkar ka daga kabarinka ma in ka mutu za a iya zare ka a je a haɗa ka da wa'incan mutanen. Allah ya kare mai tsare mu.
To fa irin wannan jeran giyar ukubobi da malam ya ambata za a yi wa masu aikata auren jinsi a duniya, iya nan na duniya kenan. Kuma wannan misali ne, Allah kaɗai ya san irin ukubobi saɓanin haka ko mace akasin haka waɗanda Allah subhanahu ta'ala zai masu. Zai iya masu ukuba ta fuskar tattalin arziki. Allah jarrabe su da matsanancin talauci a daidai lokacin da suke buƙatar kuɗi. Allah jarrabe su da cututtuka a daidai lokacin da shekarunsu sun ja, babu wani wanda zai iya raɓar su balle ya taimaka musu, ba su da wani ƙarfi da za su iya taimaka kansu. Allah yana iya jarrabar su da ainihin wato ko tsawon kwana tare da cututtuka masu karya garkuwar jiki. Sannan duk bayan wannan, daga ranar da za a ɗauki ransu, Ubangiji zai azabtar da su, mala'iku su azabtar da su wajen ɗaukar ransu, sannan a kabari su haɗu da azaba wacce take ba ta da iyaka. Sannan ranar da za a tashi bayi ranar gobe alkiyama a kunyata su a bainar jama'a, duk wanda bai san suna yi ba sai an nuna su, an shelanta ga sunan masu auren jinsi, sannan a jefa su a wutar jahannama suna masu dawwama a cikinta.
To da haka duk wanda yake gani ko wacce take ganin ta zaɓi yi wa kanta auren jinsi ko ya zaɓi yi wa kansa auren jinsi, ga fili nan ga mai doki nan, lokacin da dama yana tafe, lokacin da nadamar ba za ta taɓa yin amfani ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu mu da iyalanmu daga fitintunin zamani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.